Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nemi 'yan sanda su fitar da Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero daga cikin gidan Sarkin Nasarawa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Kwamishinan Shari'a na Jihar Kano Barista Haruna Isa Dederi ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da yake gudanarwa yanzu haka a gidan gwamnatin jihar Kano. Wannan dai na zuwa ne biyo bayan hukuncin da Babbar Kotun Tarayya da ke Gyaɗi-Gyaɗi a Kano ta yanke a yau, inda ta soke naɗin da gwamnatin Kano ta yi wa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin Sarkin Kano na 16, amma ta ce dokar da Majalisar Dokokin Jihar ta yi wa kwaskwarima ba za ta ce komai a kai ba kasancewar ba ta da hurumi a kai. Aminu Babba Ɗan Agundi ne dai ya yi ƙarar gwamnatin jihar Kano da Majalisar Dokokin Jihar, yana ƙalubalantar rushe masarautun da ta yi, lamarin da ya ce an tauye masa haƙƙi. A ɗaya gefen kuma, gwamnatin jihar Kano ta bayar da umarnin rusa fadar Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero. Babban lauyan jihar kuma kwamishinan shari'a Barista Haruna Isa Dederi ne ya ce rusa ginin zai ba da damar gyara fadar da canza mata fasali. Dederi ya kuma bayyana cewa an buƙaci kwamishinan 'yan sanda ya cire Aminu Ado Bayero daga ƙaramar fadar ta Nasarawa da yake zaune yanzu haka. Da yake jawabi ga wani taron manema labarai, Dederi ya ce gwamnati ta kammala shirye-shiryen sake ginawa da kuma gyara fadar ta la'akari da irin halin da take ciki. Wannan na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da wata babbar kotun tarayya ta yanke hukunci kan wasu ƙwararan hujjoji da suka shigar na tabbatar da dokar da Majalisar Masarautun Kano ta kafa na shekarar 2024 amma ta soke, duk da wani mataki da Gwamna Abba Yusuf ya ɗauka bayan amincewa da dokar.